Wannan shi ya nuna cewar duk wani shugaba laifin talakawa yana iya hawa kansa. Wannan shi yake nuna kuskuren wanda ke cewa wai kamata kunu yuwalla alaikum, wannan magana banza ce. Wai yanda halin mutane yake ake zaba musu shugaba, wannan ba gaskiya ba ne. Allah yana zaɓen shugaba ta inda shi Allah ya so. Allah yana iya zaɓen mutumin kirki ya zama shugaba, Allah don ya zama sakayya ga jama'a su samu hutawa. Allah yana iya zaɓen mutumin banza ya zama shugaba don ya zama jarabawa ga al'umma. Saboda haka ba wai maganar halin mutane ke sa a dace da shugabanci ba, wannan ba shari'a ba ce. Kuma duk wanda ke kawo irin wannan hadisi ma hadisin ƙarya ne. Abin da ya tabbata shine abin da manzon Allah yake faɗa, wato shi shugaba shi ke zama jagoran al'umma. Saboda haka al'umma tana zama ta ƙwarai idan shugabanta na ƙwarai ne. Al'umma tana lalacewa idan shugabanni sun lalace. Wannan shine abin da addinin musulunci ya karantar da mu, kuma wannan wasiƙa abin da take karantar da mu kenan. Idan shugabanni sun gyaru, ƙasa sai ta yi kyau. Idan shugabanni sun lalace, ƙasa sai ta lalace. Kuma duk inda ka samu ƙasa ta lalace, kar ma ka yi tambaya, shugabanni sun ɓaci. Domin da zaran shugabanni sun gyara tafiya, shi talaka dama ɗan biyayya ne, domin ya san idan ya ƙi biyayya maza a ɗauko dorina. To kaga kenan ba ta kansa ake ba. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 10 shafin 720, Ibn Taymiyya yana daga cikin waɗanda ke sharhin wannan hadisin, ya ce fa akhbara anna a'immata dalal la yahmiluna min khataaya al-atba'i shay'an, wa akhbara annahum yahmiluna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Shugabanni su suke tashi a lahira su ɗauki zunubinsu, kuma su ɗauki wani zunubi a tare da wannan zunubin. Saboda haka yasa a wannan wasiƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce fa in tawallaita fa inna alayka ithmal arisiyina. In ka juya baya, ka sani ya kai shugaba, laifin talakawan nan yana kanka. Sai ce fa akhbara anna Hiraqla lamma kana imamahum almatbu' fi dinihim, da yake shi Hiraqal shine jagora, anna alaihi ithmal arisiyin wa humul atba'. Sai Annabi ya ce laifin mabiya yana kansa, laifin mabiya yana kansa. Wa in kana qad qila inna asla hadhihi al-kalima min al-fallahin, wa ma'lum annahu idha tawalla an ittiba'i ar-rasul kana alaihi mithlu asamihim min ghairi an yuqasa min asamihim shay'an. Idan shugaba ya bi sunnar Manzon Allah ya samu lada. Idan shugaba ya juya ma gaskiya baya, to bayan laifinsa Allah zai ɗora masa laifin talakawansa, domin a dalilinsa ya sa talakawa ba su gyaru ba. Allah Maɗaukaki yana faɗa a Suratul Nahli aya ta 22, ya ce ilahukum ilahun wahidun fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira wa hum mustakbirun la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. To sai Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladhina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Kaga ya nuna cewa shugabanni bayan sun tashi da zunubinsu a kawunansu, sannan kuma za su tashi da zunubin talakawa da suka batar a kawunansu. Allah ka tsare mu. Don haka babu shakka shugabanni suke gyara al'umma. Gyaruwar al'umma ya ta'allaka da shugabanni ne, ba wai gyaruwar talakawa ne farko ba. Babu, don kamar da Alkur'ani ya nuna mana, kamar yadda wasiƙar manzon Allah ta nuna mana. To sannan akwai wani hadisin da yake Sahihu Muslim, yana babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a, hadisi na 2677, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mislu ujuri man ittaba'ahu.
La yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Idan mutum yayi kira zuwa ga shari'a, yana samun ladar duk wanda ya bi shi. Kaga kiran mutane kai, kana samun ladanka, sannan zaka samu ladar kuma waɗanda suka amsa maka. Wa man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ism mislu asami man tabi'ahu. Wanda ya kira mutane zuwa ga bata yana samun zunubi, sannan kuma ana ninninka masa zunubin waɗanda suka bi shi. La yanqusu zalika min asamihim shay'an. Ba za a rage laifin talakawan ba, za a baka zunubinka, sannan kuma a ƙirga talakawan da mutum ya zama sababin batansu su nawa ne, a ƙirga zunubinsu a ƙara jibgawa mutum. Don haka in ka dubi Alƙur'ani, tsarin kenan. Misali a Suratul A'raf aya ta 38, qala adkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nari kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Allah ya ce duk sa'ilin da wasu suka shigo wuta, sai ka ji suna tsine ma waɗanda ke ciki, hatta idza daraku fiha jami'an, sai ‘yan wuta sun haɗu a cikin wutan gaba ɗayansu. Allah ka saba mu ba ne. Qalat ukhrahum liulahum, sai na ƙarshe su ce ma na farko, rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim azaban du'ifan minan nar. Ya Allah, kaga na farkon nan su ne suka batar da mu, saboda haka ka ninka musu azabar wuta. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala, idan ‘yan wuta suka yi addu'ar azaba a ga wasu, yana amsa addu'an, amma yadda yake amsawa, duk ‘yan wutan gaba ɗaya har da wanda ya yi addu'an za a ninka mar azaba. Saboda haka yasa gwandama ya yi shiru ya fi mar. Sai Allah ya ce li kullin du'ifun, kowannenku da mabiyan da shugabannin an ninka mar azaba, walakin la ta'lamuna, sai dai ba ku sani ba. Don haka babu shakka shugabanni suna da tasiri ga shiriwar talakawa, kuma wato samun gyaruwan talaka ya taƙaita ne ga ainihin gyaruwar shi shugaba, wanda muna iya samun wannan ta labarin da ya zo a Sahih Bukhari, yana Kitabul Jihadi wa Siyar, babu du'a'in nabiyyin nasa ila islam, labarin Qaisu bin Abi Hazim. Qaisu bin Abi Hazim yake ba da labari zamanin Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. An tafi aikin hajji, sai ga wata mata min Ahmas, ana kiranta Zainab, la takallam, ba ta yin magana. An je aikin haji, ita ba ta magana. To za ma a jahiliya suna irin wannan, wani zai yi aikin haji ba zai yi magana ba, saboda ka wani kuma zai zauna a rana, rana ta yi ta bugunsa, saboda ka shi ba zai shiga inuwa ba. Aka zo aka samu Sayyidina Abubakar, ga wata mata fa ba ta magana. Sayyidina Abubakar ya zo har tantin da take, ya zo ya kira ta. Don da aka gaya masa ga wata mata ba ta yin magana a wannan aikin haji, ya ce malaha la takallam? Ƙalu, suka ce hajjat musmita, ta yi aikin haji da niyyar za ta yi shiru har a gama aikin haji. A zamanin jahiliya suna haka, mutum yana yayi niyyar zai yi hajjin da ba magana, saboda haka tun farkon aikin hajjinsa har ƙarshensa ba zai yi magana ba. Saboda haka abin da ka ga dama za ka shar'anta ma kanka. Qala laha, sayyidina Abubakar ya ce takallimi, ki magana, fa inna hadha la yahillu. Wannan abin da kike yi a shari'ar manzon Allah ba halal ba ne, bai halatta ba, haramun ne. Hadha min amalin jahiliya. Sayyidina Abubakar yana mata wazi, ya ce wannan aikin jahiliya ne. Fatakallama, sai ta yi magana, sai ta ce man anta, kai kuma kai ne wa? Kala, sai ya ce ana imru'un minal muhajirina. Kaga sai na Abubakar dai bayan manzon Allah shine shugaban duniya, a ce kai ne wa? Ai kaga zai ce ana khalifatu rasulillah, ni ne halifar manzon Allah. Kamar yadda kaga wasiƙar manzon Allah min Muhammad, babu girman kai, babu ji da kai. Kai ne wa? Sai ya ce ni mutum ne cikin almuhajiruna, cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, ina cikinsu.
Ƙala, sai ta ce ayyul muhajirin, to ko almuhajiruna din ai iri iri ne, daga wani sashi, daga wani sashin almuhajiruna kake? Ƙala, sai ya ce min quraishin, ina cikin quraishawa. Ka gani yana kakkauce ma shugabancin. Faƙala, sai ta ce min ayyi quraishin anta, daga wani gefen quraishawa kake? Ƙala, sai na Abubakar ya ce innaki lasa'ulin, wallahi kina da yawan tambaya. Ƙala, sai ya ce ana Abubakar, yanzu ne ma ya faɗi sunan. Ta ce ma baƙa'una ala hadha al-amr salih alladhi ja'a Allahu bihi ba'da al-jahiliyya. Ta ji daɗin yadda sai na Abubakar a ce shugaban duniya ya zo saboda ita kaɗai ya mata nasiha saboda an samu kuskure. Ta ce kai wannan daɗi ya kai. To shin wannan daɗin me ya sharaɗin daɗewar mu a kansa? Me sharaɗin za mu ci gaba da jin daɗin mulki irin wannan bayan baƙin mulki da muka gani a zamanin jahiliya? Ƙala, sai na Abubakar ya ce mata baƙa'ukum alaihi mastaqamat bikum a'immatukum. Tabbatar ku akan daɗin rayuwa ya ta'allaka da tabbatan shugabanninku. Idan shugabanninku sun daidaita, to za ku ji daɗin rayuwa. Idan shugabanninku ba su daidaita ba, ba za ku taɓa jin daɗin rayuwa ba. Wannan hadisi ne wanda yana Sahih Bukhari, kuma yana cikin dalilai da suke tabbatar da shugabanni su ne gaba. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam matakin farko da ya ɗauka shine rubuta takarda ya aika masarakuna. Kaga Annabi bai faɗa ma ƙauyawa da yaƙi ba, sai ya aika ma sarakuna, saboda in sarakunan sun musulunta shikenan, wani wurin ma ba sai an yi yaƙi ba. Da zaran shugaba ya musulunta, sauran mabiya duk sai su musulunta, wanda ya tabbata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka babu shakka wannan wasiƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ɗauke da hikima, tana ɗauke da ilimi mai zurfin gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan biyayya ga Annabi